Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Dr. Hishma na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwar muku a tashar Kajal Hausa Films TV, tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani. A baya mun tsaya inda Granny ta ce, "Ni ma ta mun bare kai, nan zaka dawo ka ce a ɗaura auren da wuri, dan ta haɗu sosai. Kaga zan samu 'ya'ya masu kyau da za ku haifa, amma ta fi ka kyau." Suka sa dariya baki ɗaya. Aryan ya ce, "Haba Granny, har akwai macen da za ta nuna min kyau? Gaskiya babu." Washe gari da misalin ƙarfe 5 Aryan ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Granny da ke falo ta ce, "Haba Jikalle na, ba dai a haka zaka je zancen ba." Ya ce, "Granny, haka zan je mana." Ta ce, "Baka isa ba wallahi. Ka koma ka canja kaya. Ka koma ka sa kaya na mutunci, wanda yarinyar tana ganin ka ta san ɗan mutunci ne." Ya koma yana haɗa girar sama da ta ƙasa yana cewa, "Wallahi Granny." Yau ta kama Lahadi. Aryan ne da Sabira a falo suna zaune. Sabira tana roƙonsa akan ya amince ya aure Hishima, domin ita a ganinta ita ce budurwar Najib. Kun ga har ta haɗa su aure shikenan ta samu Najib ɗinta. Ta ce, "Don Allah bros, ka aure ta, in har kana son farin ciki na." Kuka take sosai bilhaƙi. Nan jikinsa yayi matuƙar sanyi. Cikin yanayin sanyin jiki ya ce, "Na amince ƙanwata, ina son farin cikin ki." Sabira ta yi wani irin ƙara tare da rungume shi tana gode wa yayan nata. "Gaskiya yanzu na ƙara tabbatarwa kana matuƙar son farin ciki na." Ta tashi ta yi ɗakinta da gudu. Aryan ya yi murmushi yana cewa, "Sabira kenan. Ina matuƙar ƙaunar ku ke da Granny, bana son abin da zai ɓata muku rai, ina son ku." Granny dai ɗakinta ta koma ta ɗauki waya ta kira lambar aminiyarta. Nan ta shaida mata Aryan ya amince da auren, don haka gobe za ta turo baffansa domin a sa ranar. Nan ba da jimawa ba suka yi sallama a haka. Haka kuwa aka yi. An saka ranar bikin nan da wata 2 kacal, don Granny ta fi so a yi da wuri. Hishima da ta ji labarin haka, ta fawwala wa Allah komai, ta kuma ƙudiri aniyar yi masa biyayya iyakacin iyawarta. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. Aryan yana zuwa wajenta jifa-jifa, amma kuma kamar yadda kuka sani ba sa kallon juna, kowa juya baya yake yi, a haka ake hira. Najib kuwa yanzu soyayya suke mai tsafta tsakaninsa da Taslim. Sabira dai sai haukarta take yi, a cewarta in har ya ga Hishima ta yi aure zai dawo gare ta. Ita kuma a lokacin sai ta ja masa aji kafin ta amince. Yana zaune a wajen sai ga Granny ta fito, ta zo ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke kusa da shi. Ya ce, "Granny, sannu da fitowa." Ta ce, "Yawwa mai sunan manya, yaya ka gama tunanin akan auren naka?" Cikin murmushi ya ce, "Granny, na amince." Granny cikin jin daɗi ta ce, "Ko kai fa, Allah ya maka albarka. Gobe kuwa za mu je a sa ranar biki, sai mu haɗo kayan lefe." Shi dai a zuciyarsa cewa yake, "Wallahi sai ta yi da na sanin aurena, sai na shayar da ita ɗaci don na fi ƙarfin na zama mijinta wallahi. To wai ma me take da shi da zan iya son ta? Ai bata da abin da zan so ta da shi." Aliya kuwa a lokacin da ta ji Aryan zai yi aure kamar ta yi hauka, saboda ba ita zai aura ba. Ta yi kukan har ta gode wa Allah, kuma ba za ta iya rabuwa da shi ba. Haka suka ci gaba da alfashansu. Yau aka kawo kayan lefe, akwatuna dozin. Hishima ta sha kaya sosai, ga sarƙoƙin gwalagwalai, sai dai mu ce masha Allah. Bayan kowa ya watse ne Hishima ta dawo gida, tana shigowa ta ga Taslim sai buɗe kaya take. Taslim na ganin ta tace, "Kaga amarya mai farin jini, zo ki zauna na gwada miki." Hishima a lokacin ta tsinci kanta da ba za ta iya yi wa ƙanwarta gardama ba. Tasnim ta ɗauko wata sarƙar gold da awarwaro ta saka wa Hishima.
Yayi matuƙar masa kyau. Tasnim ta miƙe tace, "Anty, bara na ɗauko miki madubi ki gani." Ita dai binta take kawai da ido. Aryan ne ya shigo da sallamarsa a lokacin da Hishima take taɓa sarƙar da Tasnim ta sa mata. Shi ma dama shigowarsa kenan, dan Granny ce da ta lura ya kwana biyu bai zo ba shine ta bashi umarnin ya zo ya ganta. Bayan ya shigo ne ya ga bai ga yaro mai gadi ba, shine ya shigo kansa tsaye domin ba zai iya jira ba. Hishima ta ɗago tare da amsa sallamar. Shi ka ganin sarƙar da ke wuyanta na kayan lefensa ne, shine yayi ɗan murmushi tare da ƙarasawa inda take. Yace, "Kice dama dukiyata kike so, shiyasa kika nace sai kin aure ni." Cikin ɓacin rai tace, "Allah ya rufa min asiri. Ni dukiyar mutane bata tsokane min idanu ba, bata tsokane min idanu ba, ballantana har na haukace a kanta. Bari na gaya maka, ba alfahari da Bari in gaya ma, ba'a alfahari da dukiya, dan dukiya rai ne da ita. In har ta mutu to shikenan. To in ba haka ba, me yasa na ga sarƙata a wuyanki?" Cikin ɗaci tace, "Wannan kuma kayana ne." Ta cire ta wulla masa tare da cewa, "Ga kayanka nan, matsiyaci." Ta shige tana zubar da ƙwallar baƙin ciki tare da dana sanin biye wa Taslim da tayi. Aryan kuma cikin farin ciki ya ajiye yayi waje abinsa, dan ya samu abin da yake so. Dama yana neman hanyar da zai ƙuntata mata kuma ya samu. Hishima ta sha kuka sosai, sannan ta miƙe tayi toilet ta ɗauro alwala. Sannan ta shafa ta shiga tunanin hanyar da zata bi domin a fasa wannan auren. Amma duk tunaninta bata samu mafita ba, dan tana son farin cikin mahaifiyarta sosai, bata son abin da zai ɓata mata rai. Haka dai ta fawwala wa Allah lamuranta domin shine mai karewa. Yau take Juma'a. Dubban jama'ar da suka halarci ɗaurin auren Aryan da amaryarsa Hishima. Gaskiya Hishima tayi matuƙar kyau. Da ƙyar aka rabu da mominta. Hishima na kuka, momi na kuka. Sosai haka aka fita da ita sai gidan angonta da ke Federal Lowcost. Gidan kuɗi yayi kuka sosai. Ya tsaru iya tsaruwa. Ga kayan more rayuwa a ciki. Haka aka shiga aka kaita fannin ta. Granny sai sannu take musu. Bayan kowa ya watse sai amarya tana jiran angonta. Amarya tana zaune har ƙarfe 1, tayi kukan baƙin ciki har ta gaji. Nan ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo tayi sallar dare. Har ƙarfe 2:30 sannan ta kwanta da tunani barkatai a zuciyarta. Da asuba ta tashi tayi sallar ta. Shi ko Aryan tunda aka kawo amarya ake bin sa da a raka shi, amma shi sam ya ƙi, ya ce me zai je yayi mata. Hotel ya nufa wajen Aliya domin su sheƙe ayarsu, dan ya ce Hishima kam ba mace bace. Granny ce ta zo tana bubbuga ƙofa, amma ta ji shiru. Kawai sai ta tura ta shiga. Ta hange su a kwance. Hishima ne tayi saurin tashi. Granny ce ta ce, "Kuyi haƙuri, na ga baku fito ba ne. Shi yasa." Hishima tayi murmushi, sai kuma ta ji magana a kusa da ita. Da hanzari ta juya, amma wa zata gani? Aryan ta gani yana miƙa yana cewa, "Kai Granny, ai mun tashi mun koma ne tare." Tare da kamo kafaɗar Hishima yana cewa, "Ko ba haka ba tawa?" Hishima dai mamaki ya hana ta magana. Granny ta juya ta fice abinta. Tana fita Aryan yayi hanzari ya ture ta, ya miƙe ya shiga toilet abinsa. Ita dai mamaki take na yadda ta gan shi a ɗakinta kuma a kusa da ita, sannan kuma yaushe ya shigo. Haka take ta jero tambaya, ta kuma rasa mai bata amsa. Tana zaune ya fito ɗaure da tawul, tayi saurin sauke kanta. Shi ko ya shafa jikinsa da mai, sannan ya sanya kaya ya feshe jikinsa da turare masu ƙamshi, yayi matuƙar kyau. Sannan ya zo gabanta ya ce, "Ke Kucaka," sunan da ya saka mata kenan.
Kenan kinyi tunanin tare muka kwana ne? To ki sauya tunani, ba zan taɓa kwana da ke ba. Ba yanzu ba. Yanzu ma saboda Granny ce shiyasa na dawo, ba wai saboda ke ba. Ya ja tsaki tare da ficewa daga ɗaki. Hikima tayi murmushin takaici da dama da dana sanin auren nan. Haka ta miƙe ita ma taje tayi wanka, ta shirya cikin shiga atamfa, tana zaune tana murza hoda a fuska. Sabira ta turo ƙofar da ƙarfi tare da cewa, "In kin gama iya yin naki sai ki fito, muna jiran ki breakfast." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.